Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayan su bisa ga kyautatawa. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku salama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, maudu'in da za mu ɗauka na yau mu tattauna a kan shi shine ɗaya daga cikin ciwon mata wanda ya zamanto barazana a gare su, wasu ma har ya kai ga ya hallaka su, wasu kuma har ya kai ga ya jikkata su, wasu kuma har ya kai ga ya sa sun fita a cikin hayyacinsu. Wannan ciwo ba kowanne ba ne, shine fibroid a turance, a hausance kuma kamar ƙaba kenan da ke cikin mahaifa. Shi wannan fibroid dai bincike har yanzu bai tabbatar da menene sababinsa ba, kuma har yanzu babu wanda zai ce ga abin da ke kawo shi da ɓangaren masu ba da magani na gargajiya ko da musulunci. Amma a ɓangaren bincike irin na maganin bature ya tabbatar da akwai wani sinadari na estrogen, wato hauhawan wannan sinadarin estrogen ɗin a cikin mahaifa, wato shi ne a ƙarshe sai ya haifar da shi wancan matsala na fibroid ɗin. Sannan idan wannan matsalan fibroid ɗin ta faru ko kuma ta samu mace, yaya ne alamomin da za ta gane cewa tana da fibroid? Na farko, fibroid ciwo ne wanda yake cikin mahaifa, wani lokaci kuma ya fito ko a wajen mahaifa ɗin. Yakan iya fitowa guda ɗaya, wasu lokuta kuma zai iya fitowa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 10, wani lokaci ma a ce babu adadi ma, ma'ana multiples kenan wanda ba zai irgu ba. Idan mace ta fahimci cewa in ta zo yin al'ada, adadin jinin da ke zuban mata in ta kalli al'adanta na baya, amma sai ta ga wa'innan al'adun da ta yi na wata ɗaya, biyu, uku tana zubar da adadin jinin da ya fi kima, to akwai alamun ƙila wannan fibroid ɗin ya fito mata a cikin jiki. Kuma fibroid ɗin nan kamar tsira ce za ta tsiro daga cikin mahaifan, ta dinga fitowa kaɗan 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 har ya kai girman da a kimiyyanci irin na bature sai dai ya ce za a yi miki aiki. Mu kuma a kimiyyanci irin na maganin musulunci da na gargajiya, alhamdulillahi a wannan cibiya mu mun samu maganinsa. A yanzu ma wani ƙarin tagomashi ma da muka samu shine, bayan mun ɗora ka akan magani, duk girman fibroid ɗin nan da izinin Allah zai yi ƙasa. Idan ya yi ƙasa kuma zai dawo ƙarami. Idan ya dawo ƙarami, akwai mashin da alhamdulillah yanzu muka same shi, ga kusan yanzu gashi yana scanning ma. Na kalli mashin ɗin, wato yana scanning ɗin jikin ɗan adam ne ga baki ɗaya. Shi wannan mashin ɗin idan ya samu matsalar da ta shafi shi wancan fibroid ɗin, duk girman shi zai iya kashe shi daga tushensa. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan kuma fibroid ɗin ɗan ƙarami ne, to ba ma sai an kai ga yin aiki ba. Shi wannan mashin ɗin zai kai ga ya kashe shi daga tushensa. In fact, kawai zai cire shi instantly da izinin Allah. Sannan in mace kuma ta ga wa'incan alamomin da na lissafa a baya, tana ɗaya daga su, ta samu ɗaya daga cikinsu, to gaskiya akwai alamun fibroid ne. In ta zo wannan cibiya za a yi scanning. Idan aka yi scanning sai a ga me yake damunta. In an ga fibroid ɗin ne, duk da akwai wasu cututtukan da suke da alaƙa da zubar da jini na mata. Misali, in tana da abin da ya shafi kamar hormonal imbalance, ko zai iya sawa sai ta ga in ta zo al'ada sai jinin ya dinga zuba shi ma babu adadi. Ko kuma in tana da abin da ya shafi blockage a tubes ɗinta, shi kanshi shi ma wannan mashin ɗin yana taimakawa wajen buɗe wa'innan fallopian tubes ɗin ba tare da sai an yi wa mace aiki ba. Abin da ya shafi kansa na mahaifa, duk ba sai an kai ga feɗe ki ba ko a kai ga sai an yi miki aiki. Shi wannan mashin da kuke iya gani a yanzu, cikin ikon Allah idan ya gama scanning ɗin gabaki ɗaya, ya analyzing, a ƙarshe zai tattaro dukkan bayanan da ya gani. Idan kuma ya tattaro su gabaki ɗaya, sai ma ya baka option. Shin kana son mashin ɗin ne ya treating ɗin matsalan da kanshi, ko kuwa kana son ne mashin ɗin ya baka magani? Ƙarshe sai ya ce to bari, in ka ce kana son ya baka magani ne, sai shi mashin ɗin sai ya fara treating matsalan da kanshi. Dan a ƙarshe kuma zai iya bada shawara ya ce to bayan kuma na yi, ya kamata kuma a bi ka da magani kuma kala kaza kaza kaza, ko a ɗora ka akan ice kala kaza kaza. A ƙarshe kuma sai ka ga da izinin Allah in aka yi amfani da shi sai ka ga ciwon ya ƙare. So ga masu fama da matsalar ta shafi fibroid, ovarian cyst, hormonal imbalance, blockage na fallopian tube da matsalolin da suka shafi fertility na rashin haihuwa, wannan mashin da muka kawo a yanzu shi ma yana taimakawa wajen ganin ya warware wa'incan matsalolin a cikin kwanciyar hankali kuma a cikin natsuwa, kuma ba tare da an yanka ki ba, kuma ba tare da sai an feɗe ki ba.
Sai ne in an gama amfani da mashin ɗin, sai mu ga me ya rage, ɗan ɗaya, biyu, uku na magani, sai mu ɗora ki a kai. To insha Allahu, ga masu kallo a yanzu suke saurare na, suna kallon ga yadda mashin yake scanning. A ƙarshe bayan ya gama da matsalar da shafi kamar fibroid ɗin da abin da shafi cikin mahaifa na mata, da izinin Allah, da wannan infection ɗin ma da ya katutu ya kasance sai dai a ta ɗora mu akan antibiotic da allurori, shi kanshi wannan mashin ɗin yana rage adadin wannan level na bacteria ɗin a cikin jiki. A ƙarshe kuma sai ga Allahu ya sa an samu lafiya lau. Ga wanda Allah ya sa ya ci karo da wannan bidiyo kuma yake ƙoƙarin ya yi downloading ɗinsa ko kuma ya sauke shi kila a wayarsa ko a wayoyinmu na yau da gobe, zai iya amfani da a Tafarkin Magabata TV a YouTube channel kenan, wajen ganin ya yi searching. In ya searching, in Allah ya zai gani, so zai ga sauran ma bayanuka da muka yi akan wasu lalurorin daban ba wannan ba. In yana da buƙata zai sauke su, sai kuma a yaɗa wa 'yan uwa da al'umma su amfana don mu shiga cikin ladan gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.